أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 18. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ƙalar khruj minha mad'uman madhura. Bayan Iblis ya yi faɗe-faɗensa a gaba da Allah akan yadda zai halakar da ‘yan adam, sai zai halakar da su, zai taɓar da su, zai lalata rayuwarsu, zai haramta musu aljanna, zai hana su biyayya ma Allah. Ya ce ma Allah, ba za ka samu mafi yawa daga cikinsu suna masu ɗa'a da biyayya da godiya gare ka. A wani kuma ya ce zan zo musu ta hanyoyi daban-daban, hanyar kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعظهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
wa ajlib alaihim Ya ce zan kawo musu farmaki da dakaruna mahaya da kuma na ƙasa. Ya ce zan zo musu ta hanyar kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, zan zo musu ta hanyar cin dukiyar haram, zan zo musu ta hanyar zinace-zinace. Ya faɗi duk abin da ya faɗa a gaba ga Allah. Allah ya ce mishi, ka je, duk wanda ya bi ka akan tafiyarka, Allah ya ce jahannama ta ishe ku riga da wani. Allah ya ce ka je, duk wanda ya bi ka akan wannan tafiyar taka, Allah ya ce jahannama ta ishe ku riga da wani. To bayan haka ya faru, ya ɗauki alkawari na halakar da ‘ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam ta hanyar ƙayatar musu da saƙon Allah da munanan ayyuka. To yanzu kuma ayoyin da za mu shiga, Allah sai ya fara maka bayani yadda Iblis ya fara operation ɗin. Ba ga abubuwan da ya faɗa zai yi ba? Zai halakar da su, zai taɓar da su, zai lalata musu rayuwarsu, zai hana su biyayya ma Allah. Saboda cikan wa'azi irin na Allah, to sai gaya maka kuma ga yadda ya faro wannan operation daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa ya Adamu, Allah sai ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal jannata, ku zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kai da matarka a gidan aljanna. Fakula min haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so ta inda kuke so. Wala taqraba hadhihi shajara, Allah sai ce to amma kar ku kusanci wannan bishiyar, fatakuna min az-zalimin, za ku zama daga cikin waɗanda suka yi zalunci. Jama'a mun ji? Bayan duk an gama abin da za a gama, Allah sai ce ya Adamu, ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal janna, ku zauna da kai da matarka na Hawwa a gidan aljanna. Ba rayuwa mafi tsada mafi dacewa da ɗan adam zai kamar ka ce mishi ka shiga gidan aljanna. Insha Allah za mu shiga aljanna. Udkhuluha bi salamin aminin. Allah ya ce ku je ku shiga cikin aljanna cikin aminci. Yana daga cikin mafi tsadar abin da ke cikin aljanna shine za ka ga Allah. Ba wani abu ko daɗin gidan aljanna bai kai ganin Allah daɗi ba. A ce yau za ka haɗu da wadda ya yi ka, ai ko wadda ya ƙera wayarka za ka kalle shi. A ce wannan shi ya ƙirƙiri motar da kake hawa, to yau kuma za ka haɗu da wadda kai ɗin nan shi ya yi ka, shi ya ƙera ka. Akwai daɗi ko ba daɗi? Ba abin da ya kai shi daɗi. Allah ya ce da kai da matarka ku zauna a gidan aljanna. Allah ya ce fakula min haisu shi'tuma, ku ci ku sha yadda kuke so a gidan aljanna. Duk wani abun da sunansa matsala to babu shi a gidan aljanna. Babu shi a gidan aljanna. In kana so ka rayu ka zauna ba matsala, to kawai ka dage ka shiga aljanna. Amma idan ba gidan aljanna ba, duk matsalar da kaga ta addabe ka, in ka gama da ita akwai wata a bayan. La tarkabunna tabaqan an tabaq. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Duk matsalar da kaga ta addabe ka, akwai wata a sunkuye a bayanta. Kana kawar da wannan din zaka ga wannan. To gidan aljanna ne ba abin da za ka gamu da shi a gidan aljanna ka samu a gidan aljanna kuma a ce abun yana da tangarɗa, babu wannan. Allah ya sa muna da rabo cikin aljanna. Allah ya ce fakula min haisu shi'tuma, ku ci ku sha yadda kuke so, wala taqraba hadhihi shajara. Allah ce amma kar ku kusanci wannan itaciyar, wannan bishiyar, fa takuna min zalimin, za ku zama daga cikin waɗanda suka zalunci. Jarrabawa sunna ce ta Allah kauniya. Duk inda ya ajiye bawa to akwai jarrabawar da yake bashi. Bayan Allah ya shigar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa gidan aljanna, jarrabawar da aka ma Annabi Adam sai aka nuna mishi wata bishiya. Allah ce kaga wannan bishiyar?
Allah ce kar ka kusance ta, amma banda ita duk abin da ke gidan aljanna Allah ce ka yi walwalan ka tattare da shi.